A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ‘Yan uwanmu waɗanda muke tare da ku a daidai wannan lokaci, masu bibiyan mu a wannan kafa tamu ta Anat Hausa TV da kuma sauran musulmi na faɗin duniya, ina mana sallama ta addinin musulunci kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya mana umarni a cikin littafinsa mai tsarki, inda yake cewa wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na alƙawaranta kuma na ce insha Allahu idan aka sha ruwa akwai sauran bayanai sinƙi-sinƙi ga waɗanda suke bibiyan mu a wannan ƙadiyya da ake yi insha Allahu ta'ala. To yanzu zan ɗan taɓa wani tsokaci kaɗan game da abin da na ji wani fasto yana yi, ko in ce ya kawo da azumin nan, ko in ce ƙarshe-ƙarshen azumi, a lokacin da ake wannan taƙaddama tsakanin Baban Chinedu da kuma fastoci. An sani dai mu mun yi alƙawarin cewa in Allah ya yarda abubuwan da Allah ya fahimtar da mu, duk da kasancewar mu ba malamai ba ne, amma almajiran malamai ne, kuma muna tare da malaman. Abin da ya kama daga aya ko hadisin da ya dace, to insha Allahu muna nan mun sadauka kanmu za mu ba wa musulunci gudunmawa cikin hukuncin Allah fi sabilillahi. Dan Allah kafin mu fara wannan wato muhadara, ina so da Allah mutanenmu kamar yadda aka saba muna ta godiya ana ta bibiyan mu, amma a daure a ci gaba da yi mana subscribe da kuma liking da comment da sharing domin sauran musulmai su amfana da kuma dukkan masu son gaskiya. Magana ta ta farko da zan fara yi shine akan wannan mutumi wato fasto. Ba na so in ɗauko sunansa ko kuma a ce na kafe bidiyo ɗinsa. Amma dai na san kowa ya gani ya ga kuma wannan abu da wannan bawan Allah ya faɗa, ya ɗauko hadisai da yawa. To kafin in ɗan yi magana akan hadisan tukuna, zan gaya maka cewa mutanen da suka rarrabu akan shi ainihin ma hadisi tukuna. Kowa ya san hadisi magana ce ta mutane, ko in ce maganar manzon Allah ce. To amma mutane sun kasu kashi uku akan hadisi. Akwai mutane na farko waɗanda su kwata-kwata ma hadisan ba su yarda da su ba. Suna ganin duka an yi wa manzon Allah ƙarya ne kawai, manzon Allah bai taɓa faɗar wani abu ba bayan ayoyin Alƙur'ani, don haka kwata-kwata hadisai ba su yarda da su ba. Akwai mutane na biyu waɗanda sun yarda da wasu hadisan ba su yarda da wasu ba. Sun yarda akwai da'ifai, akwai sahihai, akwai hasanai, akwai kuma waɗanda suke ma ƙagaggu waɗanda kwata-kwata babu su. Kala na biyu kenan. Akwai kuma kala na uku a cikin musulmai, su kuma waɗanda sun yarda cewa duk wani hadisi gaskiya ne. To wato shi Bukhari da Muslim da ake cewa bayan Alƙur'ani, to babu wasu littattafai na koyon addini bayan su. Shi ne nake so in tabbatar da cewa a musulmai an rabu kashi uku: akwai waɗanda kwata-kwata ba su yarda da su ba, akwai kuma waɗanda suke sun yarda da su, akwai waɗanda suke sun yarda da wani ɓangare daga ciki. Wato kamar mu, ina so a sani cewa mu mun yarda da wasu hadisan ba mu yarda da wasu ba. Sakamakon duk wani hadisi da ya ci karo da ayar Alƙur'ani ba hadisin gaske ba ne, ƙarya ne. Saboda an sani a wancan lokaci kamar yadda Yahudawa suka shiga cikin Bible suka lalata shi, suka ɓata shi, suka sassaka son zuciya da ƙarairayi. To haka zalika hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Suka shiga suka ƙirƙiri hadisai domin a kautar da mutane daga kan musulunci, wanda kuma Allah ya haska Alƙur'ani suka hara, suka yi iyayensu. Alƙur'ani bai yi ba, saboda Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu kare shi. Ikon kare Alƙur'ani na Allah ne. Don haka duk duniya ba wanda ya isa ya canja wani abu daga ciki. Walau kana min inda ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Da a ce Qur'ani ya zo ba daga wajen Allah ba ne, da an samu saɓani a cikin shi da yawa. To da yake daga Allah ne kuma ba wanda ya canja shi, babu wani saɓani a ciki. Illa iyaka duk abin da ka gani haka yake a cikin Alƙur'ani. Amma hadisai kaman yanda na faɗa, akwai waɗanda suke gaske, akwai waɗanda suke ƙirƙire, akwai waɗanda suke da'ifai, ga su nan dai. To don haka babban ma'aunin hadisi shine duk abin da bai saɓa wa aya Alƙur'ani ba, to wannan hadisin za a iya ɗaukar shi. Kuma kowace magana abar ɗauka ce ko kuma abar yauwa ne. Bari in fara da misali. Akwai hadisin da aka ce iyayen Annabi suna wuta, inna abi wa abaka finnar ɗin nan. An ce Annabi ya faɗa, an kawo sassalar shi da sauransu, wani ya tambayi manzon Allah, gashi nan dai, na san an san hadisin. To amma yanzu dan Allah, iyayen manzon Allah sai mu kalle su, sun rasu ne a cikin fatara, ala fatratin minar rusuli, kafin manzon Allah ya zo da shekara, mahaifin manzon Allah ya bar duniya Annabi yana ciki ɗan wata 2, mahaifiyarsa ta bar duniya yana shekara 6. Wato kenan mahaifin manzon Allah ya rasu kafin risalar manzon Allah da shekara 40. Ba a aiko ba musulunci sai saura shekara 40 sannan a kawo musulunci. Mahaifin manzon Allah ya rasu, tunda da aka haifi Annabi sai da ya shekara 40 sannan aka ba shi risala. Sannan mahaifiyar manzon Allah ta rasu saura shekara 30, saura shekara 30 da nawa? Ku taya ni ƙirga. Shekara 30, shekara ce 6 ta bar duniya. Saura shekara nawa? 34 ko? To saura shekara 34. Saura shekara 34 ta bar duniya. To yanzu wane ne ya kira su suka ce ba za su karɓi musulunci ba? Kuma ga aya Alƙur'ani tana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba ma azabtar da alƙarya ko ba ma azabtar da mutane ko ba ma azabtarwa har sai mun aiko manzo. Daga lokacin da aka aiko manzo ya ƙi karɓa, to mutanen suka ƙi karɓa, to sai a azabtar da su. A cikin Maliki Allah yana cewa kullama ulqiya fiha fawjin sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Lokacin da aka tattaro ɗan wuta za a koro su a sa su a wuta, sai Allah ya ce to da an zo gaɓar wuta a tsaye da su. Uhushurul ladzina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi fahdum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun. Haji innahum mas'ulun, a tsayar da su tukuna kafin a sa su autar a yi musu tambaya. To don haka nan ma lokacin da aka zo za a jefa ‘yan wuta cikin wuta, sai Allah ya ce a tsayi da su a yi musu tambaya. Allah zai ce alam ya'tikum nazirun, mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala, sai su ce eh haka ne, qad ja'ana nazirun, haƙiƙa mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabna, sai muka ƙaryata shi. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce Allah bai saukan mana da komai ba. In antum illa fi dalalin kabir. Allah ce to ku kuna cikin ɓata wanda yake mai girma. Wato ashe kaga kenan ba a azabtarwa sai an Aiko da manzo a wannan ayoyin. To shin yanzu da aya Alƙur'ani da maganar da aka ce annabi ya faɗa, wacce za a ɗauka? Shi dai Ƙur'ani zancen Allah ne, kai da kanka ka faɗa ka sani. To kaga kenan waɗannan maganganun mu ba mu yadda da su ba, saboda me? Sun ci karo da ayar Alƙur'ani. Wannan fasto ɗin na je yana maganan cewa hadisi ya zo daga Aisha, wannan duk mun san shi. Hadisi ya zo Aisha ta ce manzon Allah an mai sammu har ya zama ma yana abu, ba na so in faɗa, yana abubuwa kamar mai halin taka. Ma'ana kamar wanda yake ya taɓu ya zautu. To yanzu misali in ka ce hadisi ne, wannan hadisi ne wanda yake ƙirƙirarre, kunzumin musulmi ba su yadda da shi ba. Kamar yadda na gaya maka a baya, musulmai sun kasu kashi uku: akwai waɗanda sun yadda da hadisai duka, akwai waɗanda ba su yadda da wasu ba, sun yadda da wasu, akwai waɗanda kuma dukan ma ba su yadda da su ba. To amma sai mu kalli maganar da Aisha ta faɗa, manzon Allah har yana cewa wai annabin guda biyu ne, akwai wanda Allah ya ce kaza kaza kaza, annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda Allah ya ce masa mai kyau ne. Kai, wallahi abun ma sai ka ga duk ya baka dariya ya baka tausayi. To yanzu kai da kake wannan magana, Aisha ita ce aka ce hadisin ya zo a haka. To sai mu kalli kuma shin ya yi daidai da ayar Alƙur'ani ko bai yi daidai ba. Shi dai Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Magana ta ƙare, magana ta mutu, magana ta ƙare, ba saura. Nun Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, in ji malaman tafsiri. Allah yana rantsuwa da alƙalami da abin da alƙalamin yake rubutawa. Allah ya yi rantsuwa ya ce ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Kai ba mahaukaci ba ne akan ni'imar da Ubangijinka ya baka ta annabta. Babu wani halantaka, babu wani hauka da zai same ka. Shin wannan ayar ta goge wancan hadisin ko bata goge ba? Shin da wannan ayar da kuma wancan hadisin da Aisha aka yi wa Aisha ƙarya ta ce wai an wa manzon Allah sihiri har yana faɗin wasu abubuwan da ba daidai ba, wanne ne gaskiya? Ga aya ta ce manzon Allah ba mahaukaci ba ne akan ni'imar annabta da aka bashi, ga ita kuma Aisha ga abin da ta ce. Kaga muƙaddara ma ita, mu ba mu yadda ita ce ta faɗa ba, amma muƙaddara ita ce ta faɗa hakan. Shin ita Aisha ba mutum ba ce? Za ta yi daidai, za ta kuma ƙi yin daidai. Kuma wallahi, wallahi hadisai ba su ne ma'aunin addininmu ba. Hadisan da kuke magana, kai fasto da ka ɗauko kake cewa wai ta ce kaza, ta ce kaza, wai to aya ba ta yadda ba, aya ga abin da aya ta ce. Kaga kenan mu hadisai ba su ne ma'aunin addinin mu ba, Alƙur'ani shi aka saukar. Don haka hadisi in ka ce baka yadda da hadisi ba, za ka yi aiki da hadisi ba, duk duniya ba wanda zai iya isa ya ce maka ba musulmi ba ne kai, in dai ka yadda da Alƙur'ani. In kuma ka ce za ka yadda da hadisai, za ka yi editing ka tantance, to wannan kuma. Amma dai ina so wannan fasto ka fahimci wannan maganar. Don haka wancan hadisin mu ba mu yadda da shi ba. Baban Chinedu yana layin waɗanda suka ce ba su yadda da wasu hadisan ba. Kuma ko ka kawo su, ka kawo su a banza, saboda dama mun fi ka sanin su, tunda mu muke karantawa kuma mun san da su kuma ba mu yadda da su ba. Musulunci bai samu gatan da za a ciccire waɗannan hadisai ba ne. Amma akwai wani malami, Allah saka masa da alkhairi, kuma ko da yake za a ce na ɗan taɓa ɓangaranci, gaskiya ce. Kuma an san ma ni bana layin shi Malam Abdul Jabbar. Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin da ya zo yana ta rigingimu a kan waɗannan hadisan da aka shishigo da su na ƙarya, Ai ina ganin malamai aka haɗa da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan wacce tsiya ne, aka ce ya zagi manzon Allah, don haka aka kama shi aka rufe shi. To waɗannan hadisan, amma duk da na san fa me dalilin da aka rufe shi, na sani, kuma in na samu lokaci insha Allahu zan zo in yi bayani, don gaskiya ɗaya ce, fa ma za ba'adal haqqi illa dhalal. Ya mu muna kan wannan, mu muna kan gaskiya. Sannan akwai wata magana da shi wannan baba fasto yake magana a kai, duk da dattijo ne dole a ce masa baba. Eh, yake maganan cewa ai wato shi kanshi idan wai annabi ba a yi masa wahayi ba, ya daɗe ya daɗe a Sahihul Bukhari, eh, magana tana nan, ba a yi masa wahayi ba, ba a yi masa wahayi ba, shikenan sai ya je wajen Kiristoci, wajen Kirista zai je sai ya wayan masa da kai, sai ya gaya masa. Ina jin wannan a zaman ɗin ne. To shi ma sai mu auna shi da aya Alƙur'ani mu ga ya al'amarin yake, shin yana cikin wanda za mu karɓa ɗin ko baya ciki, yana cikin waɗanda kuka ƙirƙira kamar yadda aka ƙirƙiri abubuwan da za su ɓata Bible. Wato shi wannan hadisi da ake magana a kansa, sai mu duba mu ga wace aya Alƙur'ani ce ta yi daidai da shi ko kuma ta togaje. Saboda na gaya muku ma'aunin hadisi, ma'aunin aya Alƙur'ani, in bai ci karo da aya Alƙur'ani ba hadisi ne. Amma in har Allah ya sa ya ci karo da aya Alƙur'ani, a targuje shi, ba shi da amfani, ƙarya ne. Saboda babu yanda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ga yanda za a yi, shi kuma ya ce ga yanda za a yi. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u waɗanda suke masu girma. To duk wanda yake da ɗabi'a mai girma ba za a ce yayi gabas kuma yayi yamma ba. Sannan kuma to shi wannan mutum da yake faɗan wannan abin nan, to sai mu ga Allah yana cewa wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Wato Allah bai yi fushi da kai ba kuma bai ƙyale ka ba. Ma'ana ba mantawa Ubangijinka yayi da kai ba. Eh, Ubangijinka bai manta da kai ba. Wallahi dai rahin wuta masifa ne malam. Sai gumi ake ta yi. To yanzu Yahaya, kai shiru tukuna. Wato Ubangijinka bai ƙyale ka ba kuma bai fushi da kai ba. Shin wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan aramomi a ƙarasa mana. Qalilan ma tu'minun wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Ya tafi ko bai tafi ba? Wannan maganar da kai ka faɗa cewa gashi abu, to mun yi condemn ɗin wannan hadisin dama tun kan a haife ka. Allah ya ce Ƙur'ani ba maganar boka ba ce. Kai ka san dai kai kiristancin ku dai wala bi qawli kahin wala bi qawli sha'ir ba maganar waƙa ba ce, amma kaɗan ne masu tunani, kaɗan ne masu imani. Sai Allah ya ce tanzilun, saukakke ne, saukakke ne Alƙur'ani min rabbil alamin, daga ubangijin kiristan da kake magana, ana zuwa wajen shi a samo. Saukakke ne. Kuma na gaya ma a baya, walau kana min indi ghairillahi lawajidu fihi ikhtilafan kasira. Da Allah ya sa Ƙur'ani daga wajen wani yake ba Allah ba, da an samu saɓani da yawa a ciki. Haka Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Wato wannan shine dalili, wannan shine maƙasudin da Allah ya sa Wannan shi ne maƙasudin da ya sa muka ce za mu zo mu yi bayanin 'yan waɗannan 'yan kalmomi da wannan baba ya faɗa. Saboda abin da ya sa wallahi ban tsaya na yi wani dogon tunani ko in ce na yi bincike ba, wallahi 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 babu littafin da na duba. Wallahi ban tsaya na yi bincike ba, daga lokacin da na ga maganan nan na ga ya dace in zauna in warware wannan maganar. To yanzu da kamar kai yanda kake yo searching, ka yo searching can, ka yo searching can, ya kake gani idan wannan searching ɗin muka ce za mu yi? Shi yasa ko da yaushe muke cewa Baban Chinedu ya ƙyale mu da su idan suka zo ɓangaren hadisi, tunda shi ba malamin hadisi ba ne. To ya ƙyale mu da su. Shi dai kawai ya yi magana ne akan Bible an ce kaza, ga number, ga guri, Bible an ce kaza, Bible an ce kaza, Bible. To mu a Ƙur'ani aka ce annabi yana da mata? Hmm? Yawwa, na tuno wannan fasto ya ce a Allah a Ƙur'ani ya ce fankihu ma ƙaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ya ce a Ƙur'ani Allah ya ce ku auri mata guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku ko guda huɗu. Idan kuma ba za ku yi adalci ba, kuna jin tsoron adalci, sai ku auri ɗaya. Sannan idan kuma ba za ma ku iya yi wa ɗayan adalci ba, ku auri kuyanga. Ya yi wannan magana. Shi ne sai ya ce to shi wancan annabin Anas ɗan Malik ya ce, akwai hadisin Anas ɗan Malik da ya riga ya ce manzon Allah matan shi 11. Matan shi 11. To shin ya za a yi a ce ku kuna da mata, ku Allah ya ce a yi huɗu, shi kuma 11? Wato kaga kenan ba wancan Muhammadun ba ne sallallahu alaihi wasallam wanda aka aiko. Wannan na Baban Chinedu wanne daban, shi yasa ma irin shi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma kafin mu je aya ko hadisi, bari in baka amsa daidai da yadda zaka gane. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ai ya bar duniya ma ko gida ba shi da shi. Duk inda dare ya masa a nan ne gidansa, a nan yake kwana. Ba shi da mata. Ya kamata a ce Kirista ya yi aure? In dai bin annabi shi ne, ko akwai inda aka ce a Bible Kirista ya auri mace ɗaya? Ai ɗaya kuke yi. To in har za ku bi addinin Annabi Isa, shi Annabi Isa alaihi salatu wassalamu bai yi aure ba, ba shi da mata, ba shi da gida, ko duk kuna da gidaje kuma kuna da mata, wasu ma har karuwai suke da su. Shi ko bawan Allah ne, bawan Allah ne, ba shi da ma gida, duk inda dare yi masa a nan ne gidansa, kuma ba shi da mata. To yanzu abin da nake so, kai wannan baba tsoho, ka kawo min inda Annabi Isa yake da mata ko yake da gida. Ka kawo min inda Annabi Isa yake da mata ko yake da gida. Babu. Babu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mata 14 ko ya yi mata tara a jere ya zauna da su, kuma an ce duk dare duk kowanne yana biya musu buƙatarsu. Subhanallah, kai daga jin wannan ka san mummunar tatsuniya ce. A tatsuniyoyin ma mummuna. Saboda akwai tatsuniyar da za a faɗa sai ka ji ta baka haushi malam. To kai daga jin wannan ka san a tatsuniyoyin ma mummuna ne, amma ba zan yi magana akan shi ba. Ba zan yi magana akan shi ba. Sai ka fara gaya min cewa waye ya ce ku yi aure, Kirista waye ya ce ka yi aure?
Eh, Kirista, wane ne ya gaya ma cewa ka yi aure kuma ka yi gida? Annabi Isa bai da mata, bai da gida. Haka kuma ya tafi gurin Allah. Amma kai Kiristan ka zo kana da mata kuma kana da gida. To ina ga a nan zan barka, a nan zan barka, a nan zan barka domin ka lalubo wannan amsar, sai mu yi magana akan wancan hadisin na ina ganin to me ma ya rage? To shikenan, Alaramma ya ce a yi sallama. Masu kallon mu da bibiyan mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda nake gaya muku, da Allah a yi mana subscribe, a yi liking, a yi comment, sannan kuma a yi sharing domin 'yan uwa musulmi su gani. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.